Da akwai hanyoyi daban-daban na shigowa UK ɗin nan. Kusan dai mun yi magana akan different kind of visa, kuma temporary visa da muka yi the last video, na yi magana akan seasonal worker visa. Yau zan yi magana akan wani another different kind of temporary visa da za ka iya amfani da shi ka shigowa UK, bayan yanda za ka yi applying, how to go about it. Assalamu alaikum mutane na, ya gida, ya yau? Taku ce Hadiza. Bidiyo ɗin nan za mu yi magana akan charity worker visa. Kusan a UK ɗin nan charity da akwai different kind of charity organizations a nan UK. To kun ga yanzu kuma charity organizations ɗin nan, it is based on specific purpose, kun gane? Da akwai wasu sai ka ga dai heart foundation ne, just for heart related diseases ko patients, kun gane? And wasu sai ka ga wai na autistic ne, wasu zaka iya gani maybe albino, wasu zaka iya gani maybe skin disease, wasu zaka iya gani maybe old age, kun gane, old and aged people, kun gane? Sai ka ga wasu kuma sai ka ga dai wasu is just for different maybe homeless people, kun gane? To gashi nan dai different kind of charity organization. Da akwai wani visa da aka kira wai charity worker visa, da wai kai da kake ko ina zaka iya applying in ka samu aiki ɗin nan, suka baka sponsorship license number, kun gane? Da shi zaka yi applying for that visa, and that visa is called the charity worker visa. It's a temporary visa because it's not permanent. No visa is even permanent, kun gane? But da akwai durations, most visas da akwai duration. Mutumina, ka san wani advantage da yake cikin charity worker visa? You can apply anytime. Duk lokacin da suka baka application ɗin da suka baka, maybe suka baka number ɗin nan, you can apply for that visa. Unlike seasonal worker visa da akwai duration da zaka apply. Wasu sai a ce wai daga maybe October, November ɗin nan or any part of the time, and akwai limitation, maybe your duration is specified, ko 3 months ne ko 6 months, that is it. Number two again, na biyu shine wai a charity worker visa ɗin nan, mutumina, zaka iya shigowa da iyalan naka, your dependents. Ko Hajiya ce ta yi applying kuma kina da yara ko kina da miji, kin gane, mijinki da iyalinki, you can come with them as their dependent. Na uku, mutumina, bayan ka yi applying, mutumina, ka shigo. Kun ga yanzu lokacin da nake bayani akan seasonal worker visa na poultry, mutumina, ka san dai da akwai aikin da ba za ka iya yi ba, but a wannan charity worker visa ɗin nan, mutumina, you can work with that charity organization maybe for 2 hours or 3 hours. It depends on the contracted period, but you're allowed to work 20 hours, ka yi aiki 20 hours at any other sector of your choice, kun gane? To kun ga yanzu suna da advantage, suna da disadvantage, and you can use more than 12 months, you can use 2 years, it depends on your contract, and you can renew it. Yes, su organizations ɗin, su charity organization ɗin nan za su iya maka renew, za su iya extend ɗin visa ɗinka. In su ce okay, 5 years suke so, kaga yanzu 5 years kana musu aiki, but you still have 20 hours outside, kai wasu aikin da za su baka kuɗi, and ba wai salary bane ba. Kun ga an ce wai charity ne, ba wai za a baka salary ba, za su ce wai okay, salary ba, but it can be in cash or kind, but still there is something in between, but it's still charity, is like volunteering, but still suna da wasu incentives da suke shigowa da za su iya baka as you're working for them, kun gane? Mutumi na, ta ya za ka nemi aikin nan? Kusan dai na gaya maka duk aikin nan in UK ne. Mutumina, all you need to do, ka je find a job in UK. Kawai ka je gov.uk, kun gane? Ka je gov.uk, ka danna shi a wajen na charity worker, za ka gani za su fito, sai ka duba. Wasu ko ba su rubuta wai okay, your visa can be sponsored, blah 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 blah, in ba su rubuta shi ba, za suna sa email ɗin, me ake kiran shi, email ɗin HR, human resource officers ɗin nan, ko email ɗin companies ɗin nan. Just google the company and apply to them. Apply through the government website and apply to them too, ka musu magana. And how do you do your CV? Mutumina, in za ka yi CV zuwa any other country na aiki, ka je ka duba, ka yi googling, how do you write, how do you draft this CV for so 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 job based on UK standard? Ko na Spain ne, ka rubuta based on Spanish government maybe or Spain standard. In na France ne, ka rubuta France standard. Dukansu suna da yanda suke rubuta CV ɗinsu, suna da yanda standard da suke dubawa, what are the required skills da suke nema. Kun gane? Ba wai magana wai za a damfare ka ko wani abu, ko wani ya ce wai zai nemo maka aikin nan. Mutumin ka je ka duba shi da kanka a cikin website ɗin nan, a cikin government website ɗin nan. Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum. Taku ce Hadiza. Kar ku manta ku danna like, ku yi commenting, kuma ku yi sharing. A